Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina. Inda a yanzu haka dai Auwal ya ɗauki ƙaddara da kuma tabbacin cewa zai cika wa wato Al'amin umarninsa na kan cewa zai auri matar tashi, wato Maryam. Inda a yanzu komai dai ya zama tarihi, a yanzu dai Auwal da kuma Maryam za su zama amare, ango da amarya nan ba da daɗewa ba. Inda wannan umarnin Al'amin ne mai nasara, inda yake tunanin cewa ba zai taɓa bijirewa umarninsa ba. To a yanzu haka dai wato Al'amin ya ba wa Auwal umarnin cewa dole fa sai ya auri wato Maryam. Inda Auwal bai taɓa tunanin haka za ta faru a gare shi ba da gaggawa irin haka. A yanzu haka dai ya shirya tsaf domin ganin cewa zai cika wa Al'amin mai nasara umarninsa da kuma biyayya ga wanda yake yi ma. Inda babu shakka ya ce abubuwan da Al'amin ya yi masa ba zai taɓa bijirewa umarninsa ba, ko kuma dai hidimar da Al'amin ya yi masa da shi da mahaifinsa, haka zalika ba zai taɓa mantawa da su ba. Don haka a shirye yake da duk wani abu da Al'amin zai sa shi ya yi, to zai karɓe shi hannu biyu, inda a yanzu haka ma ya karɓi Maryam hannu biyu da kan cewa dole zai aure ta sabida umarnin Al'amin ne mai nasara. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna Duniyar Labarai. Har yanzu dai wato mahaifiyar Maryam ta kasa karɓar wannan al'amari, inda take ganin cewa wannan abu fa ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Auwal shi zai auri Maryam. Ita abin da take so gaba ɗaya ce Maryam ta tashi daga wannan gidan, ko kuma in ce Maryam ta tashi daga wannan gari ta koma garin da mahaifiyarta take, inda a yanzu a shirye dai suke da su duba su gani ganin yadda Al'amin zai yi wa mahaifiyar Maryam. To a yanzu dai kyaututtukan da Al'amin ya shirya domin ya yi wa mahaifiyar Maryam suna nan, bai watsar da su ba, kuma yana nan a shirye yake da zai mata wannan kyaututtukan. Inda ita a yanzu dai mahaifiyar Maryam kyaututtukan Al'amin ba sa ɗaɗara ta da ƙasa, sakamakon cewa ta san dama yana da wannan arzikin da zai iya yin wa'yannan abubuwan. To a yanzu haka dai da haka da haka muka kawo ma wannan ƙarshen wannan sharhi na cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Duniyar Labarai, inda muke kawo muku sharshika da dama kamar irin su Garwashi da kuma Gidan Sarauta da Manyan Mata da kuma sauran manya-manyan sharshika irin su Labarina da kuma Gidan Sarauta. To mai sauraro, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.